Wato gudun irin wannan tafka da warwaran ne yasa muka ce ya kamata malam ya kiyaye mutuncinsa, ya tsaya a mumbarinsa na malinta, ƙala Allahu ƙala Rasulu ta fi masa. Domin mun san idan dai ka shigo wannan harkar ta siyasa, sai an same ka da ƙarya, sai an same ka da ha'inci, sai an same ka da yaudara, sai an same ka da maganganu nan ka faɗi wannan, can ka faɗi waccan. Yanzu ku saurara ku ji wannan maganganun na malam.
Cika magana akan siyasa ba, sai abin da ya zama ba makawa. Ni ba dan siyasa ba ne, ban san siyasa ba, ban taɓa yin siyasa ba, ban taɓa zuwa cikin siyasa ba. Za ka ba na cikin masu da suka riƙe ciyaman ɗin jam'iyyar party, ba na cikin wanda suka riƙe sakatare, ban taɓa shiga meeting ɗin siyasa ba. Mu abin da muke shiga meeting ɗin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban taɓa shiga
Yanzu abin da ka faɗa daidai ne, amma akwai justification. Historically, da yawa sun ɗauka wai yanzu ne muka shiga siyasa. Ba yanzu muka shiga ba. Ana harkar siyasa da ni tun 2001. Sai dai 'yan siyasa kala biyu ne, kamar yadda jami'an tsaro kala biyu ne. Akwai jami'in tsaro mai uniform, akwai maran uniform. Mu mun daɗe a siyasa da farin kaya ne. Dr. Yagena nan, former chief medical director na Federal Teaching Hospital a nan Tenuwa biyu, kuma former chairman na NITDA board. Lokacin da aka fara ƙoƙarin a shiga siyasa, marigayi Muhammadu Buhari shiga siyasa.
Suna ganin sun burge.
Yanzu jama'a, dan Allah da Annabi ku yi masa alƙalanci, dan kar a ce mun faɗi magana mun raina shi ko mun raina malamai ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa muke so mu yi masa hukunci da abin da ya faɗa. A shekarun baya, lokacin malam bai san daɗin gwamnati ba, lokacin malam bai shiga cikin gwamnati ba, lokacin malam bai san me ake nufi da roman demokradiyya ba malam, wanda a wancan lokacin, a zamanukan baya, kowa ya san yadda malam yake kalubalantar shugabannin Najeriya. Kowa yana da recording na irin maganganu marasa daɗi da malam ya dinga faɗa a wancan lokacin akan shugabannin Najeriya, da kuma irin badakalolin da suke yi, da irin yaudara, da irin ƙarai da wani abu makamancin wannan. To yanzu ku duba a wancan bidiyon na baya, lokacin malam yana riƙe da aƙida, lokacin malam yana tsaye baya buƙatar sai ya gwamutsa kayansa na al'umma. A wancan lokacin malam babu abin da shafe shi da siyasa. Kun dai ji maganganun da ya faɗa. Amma yanzu kuma kun ji bayan malam ya zama minista, ya zama MD ne na NITDA ko da sauransu, malam ya san daɗin gwamnati. Bayan yanzu malam yana neman ƙuri'un al'umma su sahale masa ya zama gwamnan jihar Gombe. To kun faji irin maganganun kuma da malam ya da yana faɗa. Ai yanzu malam ka dinga tufka da warwara kenan, babu kama kafar yaro. Sai ma an same ka a wasu wuraren da ƙarya za ta shigo, wasu wuraren da yaudara za ta shigo, wasu saboda ita siyasar ce take a haka. To mun so a ce malam ya tsaya a matsayinsa na malami, su ci gaba da gaya wa shugabannin nan gaskiya, su ci gaba da jan hankalin al'umma, su ci gaba da gaya wa al'umma gaskiya, su ci gaba da yin abin da ya kamata. To yanzu su malam sun shigo siyasa, ba mu san kuma su waye za su gaya 'yan siyasa gaskiya ba. Yanzu su malam sun shigo cikin wannan harkar tamu tsindam kace kace, to ba mu san kuma su waye za su kalli sauran shugabanni su gaya musu gaskiya ba. Harka ta lalace. Allah ya samu dace.